Idan ka san cewa ka sai wannan coins ɗin na World Liberty, kai ƙoƙarin zuwa ka je kai claiming, ko in ce ka je kai a launch box da suka bada dama, suka ce ranar 25 ga watan August za a yi wannan claiming ɗin. So idan ka san cewa ka sai World Liberty, ka gaggawan zuwa ka je ka nemi gas fee na Ethereum, ko da na dala 2 ne. In ka siya, sai ka je kan page ɗinsu, ka je kan page ɗinsu na asalin page ɗinsu. In ka san page ɗinsu, zaka suna da followers kusan mutum 700,000. To wannan ne asalin page ɗinsu. Idan kuma ba haka ba, ka tafi kan wannan bidiyon akan Facebook ɗina, ka tabbatar da kayi liking kuma kayi following ɗina. Zan aje muku link a wajen da zaka ɗauka ka je ka paste a cikin MetaMask ɗinka, sannan sai ka je ka yi launch box da suka bada dama a yi. Idan baka yi ba, ba za ka iya claiming ba. So in ba ku manta ba, da farko dai ina taya mu murna waɗanda suka sayi wannan coins na World Liberty, wanda shugaban ƙasar America na yanzu, watan Donald Trump, da shi da ƴaƴansa suka kawo mana, suka ce mu zo mu siya. Kuma ƴaƴansa wa'annan kuke gani, wa'annan su ne yaransa guda biyu, gashi nan. Akwai JR Trump, shine babba, sannan akwai Eric Trump, sannan akwai kuma Baron Trump. So wannan shine ƙaramin cikin su. Su ne suke tallar wannan coins ɗin ta ko ina, suke promoting ɗin shi, suke pushing ɗin shi. Sannan na biyu kuma, daɗin daɗin, kamar yadda na gaya muku a baya, ƙasar America ita take backing ɗin shi wannan coins ɗin na World Liberty. Ku ƙara ji, ƙasar America ita take backing ɗin wannan coins ɗin na World Liberty Finance. Sannan na biyu kuma, akwai stable coins da suka yi wanda yake under shi World Liberty Finance. Stable coins watan USD 1. Ka ji fa, USD 1, wanda kwanakin baya, in ba ku manta ba, suka ce za a yi voting, mu je mu voting. Duk wanda ya sai World Liberty, suka ba mu kyautar dala 47 kyauta. Dala nawa? Dala 47. Kuma kamar na riga muku a baya, ba mining bane ba wannan coins ɗin, an yi pre-sale ɗin shi akai. An yi pre-sale, aka ba ku dama, muka siye shi akan 0.005, haka muka siye shi tun watannin baya da suka wuce, wajen wata 4 kenan ko 3 ne, wata 4 ma ko zan ce, amma bai fi ba. So muka siye shi a wannan lokacin, amma yanzu ya kare. Kan wani ya zo ya tambaye ni ya zai ya samu. So idan ma kana so zaka siya, me zaka yi? Sai ka jira ranar 1 ga watan September. A wannan ranar ne za a yi launching ɗinsa, za mu yi claiming. Idan baka je kai wancan ba, ka sani wancan ranar ba za ka yi claiming ba. So tun yanzu, yau muna 20 da 20 ga 26 ga watan August. Jiya dama suka ce 25 ga watan August za a ba mu dama, jiya da dare kenan, su a America can wadan safiya ne. So mun yi claiming. Idan ka san ba kai ba, kai ma ka je kai. Kar ka zo ka ce baka sani ba, ko nan gobe ka zo ka ce kana tambaya na. So mutane da dama suna ta hasashen farashi nawa zai fito World Liberty, nawa ne zai kama. So wala ban sani ba, yawwa, sai dai ranan, domin za ka san ce duk guda ɗaya ila ya fara da ya fito a farashin dala 10, wani ya ce dala 5, wani ya ce times 10, wani ya ce times 20, wani ya ce ma times 100. So kamar da kowa ya sani, BTC ya fara da ƙaramin farashi, a hankula a hankula a hankula a hankula, daga nan har ya kai farashin da yake yanzu. So haka zalika shi ma wannan, ba mu san wani farashi zai kai ba. Dan haka idan an fara da kwana ɗaya da awa ɗaya, za mu ga wani farashi zai kai. Mun san dama kowane coin suna fara da ƙaramin farashi, daga nan an kula. Sannan kafin yi gaba, masu yawan tambaya na, "Cizo, ka daina harkar crypto ne?" Ya za in daina yi? So lallai ne sai na zo kan a nan na yi magana? Ai ba lallai bane ba, ban da wannan lokacin. Wanda ya gane ya gane. Wanda suke bibiya na akan a group ɗina na Telegram da kuma na WhatsApp da sauransu da channel ɗina, so a nan wadan zaka dinga samun bayanai. Kai ma kana bukata, zaka iya zuwa ka je cikin WhatsApp ɗinka, ka shiga wajen channel, ka rubuta Cizo One Germany a haɗe, za ka ga channel ɗina, kai follow ɗina, zaka dinga samun update abin da ya shafi crypto da kuma mining. Kaga ga ina yin comedy ko ina yin wani bayanai ko blogging, dama duk wanda ya sani ina yin wannan abu, kai ne da baka sani ba. So ni ba abin da bana yi, yawwa, ba abin ni nake da kaina, na san kaina, abin da na san cewa zai mun dan taimaki mutane ina yin shi, ko wanda zai sa ni nishaɗi ina yi. So kai ma ba wanda ya naka. So bari mu dawo kan maganar mu na World Liberty. World Liberty Finance, mutane da dama sun siya, kuma na yi farin ciki har yau da zan zo nuna muku wani abu in ce jama'a ga wani abu, mutane kuma su zo su siya. Wannan abin yana burge ni yau, kuma ba komai bane yasa haka. Inda a ce yau ina cutar ku ko ina kawo muku abin ƙarya, bayan da za in kawo wani abu ku zo ku ce za ku an sama, balantana har ku zo ku siya. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. So in ka san ka siya, ka je. Sannan ranar nawa ga wata? Ranar 1 ga wata. In wannan watan ya mutu na August, za mu shiga sabon wata September. 1 ga wata za a yi claiming, za a shiga kasuwa. So Allah ya sa ya fito da daraja. Kada ku manta kuma suka ce a cikin abin da za su ba mu yanzu 20%. Abin da kake da shi za a baka 20%. Idan kana da guda 1,000 ne, za a baka guda na za a baka guda 200 a yanzu, sauran kuma za su ƙara buɗe mana. Kun gane?
In kana da guda 2,000 ne, za a baka guda 400. Sauran kuma kaga suna nan, 1,600 da suka rage, su suna nan, za a shi ma za a ƙara baka gaba. A haka aka su gama biyan mu. Kun gane? So dan haka ka je ka claim din abin da ka samu. Kuma a World Liberty gaskiya da dukkan alamu shi zai zo ya canza kasuwar crypto insha Allah, tunda kowa dai ya ga abin da ya faru. Kasuwar crypto gaba ɗaya ta da forex da wani waye duk ta yi ƙasa. So amma World Liberty shi zai dawo da kasuwar nan. Shi, eh, ƙwarai ko na faɗa, shi zai dawo da kasuwar nan insha Allah. Shi zai dawo da kasuwar crypto. Wanda ya samu ya siya a wancan lokacin, yake bibiyan mu, ya yarda da mu, so kai kana cikin alheri dumu dumu, kana cikin alheri dumu dumu. Ba wanda zai ce, domin World Liberty ma abin da su suke kiran, suna kiran shi American BTC suke kiran shi, malam. American mene? American BTC. So kaga kai da baka siya ba, ka zauna kana bibiyan wasu can, so kaga wannan matsala kace. Domin yanzu akwai wanda yake mana kallon mu ba 'yan crypto ba ne, mu ba mu san komai a crypto ba. So ai dama wanda in ka iya ba sai ka zo kana faɗa ba. Wanda yake bibiyar ka ya san ka shine zai bada labarin ka. Ba kai ne zaka zo kana cewa mu ne kaza, mu ne kaza, ai mu ne kaza, mu muka san kaza. A'a, ba sai ka zo kai wannan ba. Kun gane? So ni daman ban ce na iya ba, ko ban ce ni na fi wani ba, amma ni ina yin iya abin da zan iya yi. Wanda yake bibiya na ya san da haka. Yawwa, kuma ba zai yi a ce wai kai kawai ko babanka ne ya haife ka zai iya yin sauran, kuma kai ma ya bawa Allah sauran, kai ma ka karasa. So haka zalika duk wanda ke bibiya na, ina yin iya abin da zan iya yi, kai ma sai ka kara da naka. Kamar yadda wancan lokacin na kawo muku World Liberty, na ce kaka siya sai ka je ka yi bincike akan abin da na gaya ma. Haka ne, wasu ma jira suke ma kila su mana dariya su ga cewa World Liberty sun yi scamming din mutane sun gudu. To Allah ya taimake mu, ba su yi scamming ba. Gashi World Liberty ya tabbata. In ka san ka siya, ka je ka duba. World Liberty zai ba duniya mamaki. Yanzu imagine ya fito a dala 50 50. A misali nake baku, dala 50 50 duk ƙwaya ɗaya. A ce World Liberty dala 50, tunda ya hasashe ake ta yi. Kun ga sun bamu dala 47. Sannan Donald Trump za ku ga yana yawan sa wata hula yana sa 47. To dala 47 da aka bamu nan, wasu na cewa ai wannan shine ma farashin shi. Shine farashin shi, in ya fara da farashi kaɗan zai tsaya a mene? Zai tsaya dala 47. So wani ma ya ce dala 100. To ba wanda ya san a nawa zai fara sai Allah, sai kuma su da suke da abun. Amma zan baka misali yanzu. Yanzu a misali kana da World Liberty guda 1,000 ko? So in aka baka 20%, guda nawa za a baka? Za a baka guda 200. So idan guda 200 nan da aka baka, sai ka lissafa shi naira 50 50, dala 50 50 so 200, nawa kake da shi kenan? Kana da kusan dala 10,000 kenan fa ina ga ko? Ka lissafa da kyau, ƙwarai ko, lissafa da kyau ka gani, kana kusan dala 10,000 kenan. Idan kana da World Liberty guda 2,000, a cikin 2,000 za a baka percentage ɗin 20%, sai nawa ne zai rage? Za a baka guda 100, za a baka guda 400. Sai ka lissafa nawa ke da shi in ya fito a farashin dala 50 50, kana da dala 20,000. Idan kuma a misali dala 100 ne, to nawa ke da shi? To haka ne. So ba wanda ya sani. Dan haka sai mu dage da addu'a, Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana. Ku share din bidiyon nan domin duk wanda ya san yana yi, ya siya, ya ƙoƙari ya je ya wancan, ya je claim din kayansa, ya sa gas fee. Sai fa ka sa gas fee na Ethereum. Kuma a kiyaye shiga cikin link. Kan wani ya tambaye ka passphrase, ka ɗauka passphrase ɗinka ka bashi. Duk yanda kuke da shi, idan ka kuskura mutum ya san passphrase ɗinka, ko wani ya tura ma da link ya ce ka danna, watan malware link, zai hacking ɗin email ɗinka, ya kwashe ma komai da wallet ɗinka, ya kwashe komai naka. So a kiyaye, ba kowa zai zaka yarda da shi ba. Ni ma da nake magana, kakka yarda da ni. In ka ga na zo na ce ba ni passphrase ko ba ni wani abu, to ba ni ba ne ba. Ba na tambaya kowa passphrase. Haka su ma masu World Liberty sun yi jakunan mu. Kan wani ya ce ka tura mai, kaga wai daga World Liberty ne, wai ka tura da passphrase ko da wani bayananka ko wani password ɗinka, sun ce ba su ba ne, ba ruwansu. Dan haka mutum ya kiyaye. Mu da muke kawo abu, ka dinga bibiyan me za mu kawo maka gobe, jibi, ba za mu cuce ka ba. Allah ya ba mu sa'a. Ai share din wannan bidiyon. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara wa manzon Allah daraja duniya da lahira, da shi da iyalansa. Allah.